Akwai wani darasi za mu zo mu karanta, za mu fahimta cikin wannan abin. An auri Aisha tana shekara 6, sannan kuma an kai ta ɗaki tana shekara 9. An fahimta? Kamar da dai Imam Zahabi, al-Imam Bukhari ba rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda matar shi ta rasu Khadija, wata mata Khawla sai ta samu manzon Allah, ya Rasulullahi, to haka zaka zauna ba aure shekara kaza? Ta ce, ya ce ya za a ita ce to ina baka shawarar budurwa ka auri budurwa, ka auri bazawara, ka haɗa guda biyu. Yace da ta wa kike gani? Ta ce budurwa dai ta ce Aisha a gidan Abubakar, bazawara kuma ta ce Sauda binti Zam'a. Yace haka yayi? Ta ce yace to ki je ki magana da su. Matar ta tafi gidan sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, take ce mashi to ya Ababakar, alkhairi fa ya riga ya duro gidanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na je na ambatar Aisha, Allah ƙara mata yarda. Ina fatan fahimta, ma'ana ya nuna yana ƙaunar ya aure ta. Abubakar Siddiq sai ga to wannan ƴar yariya ƴar ƙarama kuma ai ƴa ce a wajen shi. Yace to ai wannan ƴa ce ina gani a wajen shi, me zai sa kaza? Amma to ya ake? Sai ce a ai ya ce da yana son ta din. To akwai lokacin wani ya zo yana magana Aisha din, Abubakar take tafi wajen wancan din, dama shi wancan iyayen shi kafarai ne, lokacin ba hana aure tsakani haka lokacin ba. Ya je ce to ya magana aurenka da Aisha? Sai ce a shi sai iyayen suka ce mashi ai in muka bashi muka yadda ka auren mai da ya, to zaka sa shi a cikin addinin ka. Ya ce ta fi ruwa sanyi, haka muke so dama. Sai juya ya tafi. Ina fatan fahimta. Kuma kafin nan dama ita Aisha akan a mafarki akan kawo manzon Allah hotonta a wani dan akwata ka, in ya buɗe sai ga hoton na Aisha ga ta nan haka. Sai ce to in dai gaskiya ne wannan hoton nake gani kuma ana ce mata ta ce, to Allah zai zartar da abin. A ƙarshe dai ya tabbata Abubakar ya ce to in kana so to ka shiru shikenan. Aka zo aka shirya magana, aka yi auren na Aisha a nan garin Makka, amma ba a tare da ita ba. Haka ma Sauda waccan mata ta je aka je aka daidaita, aka ɗaura auren ta tun a Makka, amma ta ita tun ana aka tare da ita. To abinda muke so a fahimta a wannan waje, da mata masu saurare na, da iyaye mata da iyaye maza, akwai gangar da ake kaɗa maku cewa auren wuri yana kawo matsala, auren wuri yana kawo yoyon fitsari, auren wuri yana sa yarinya ta zama baiwa. Wannan ganga an kaɗa ta da yawa kuma ta shiga tunanin mutane, har waɗanda ake gani masu addini duka da masu karatu duka, kowa abin ya fara ga zuciyar shi. Dukan mutane sai ga mutum yana cewa ai shi yarinya sai ta kawo mai kwalin digiri za ta aure, wannan kuma ce sai ta kawo mai NC, wani mai saukin ne sai ce sai ta gama secondary school. To me mana me amfanin sai ta gama secondary school? A wai saboda dai ta ilimi. Amma fa ko da yarinyar nan fa tana da ilimin Qur'ani, hadisi, fiqh, wa yana da shi, shi a wajen shi ba wannan ne ilimi ba. Menene ilimi wai? Ku ji wannan tabara da aka samu da tabewa a cikin al'umma. Wai ilimi shine in ta iya sciences, in ta iya physics, chemistry, biology, English, mathematics, shine ta iya wayannan, to wai ta samu ilimi kenan. Dan haka wai in ta samu wannan ta wuce talauci, ta wuce wulakanci kenan. Amma za ta iya Qur'ani, hadisi, fiqh, arabi duka, a wajen shi yana ganta har yanzu koma baya ne. Dan haka ko da tana da wancan ilimin, ko da namiji nagari wanda ya cancanta a bashi aure zo neman ta, sai a ce a wai sai ta gama makaranta. Na ce muku mai sauƙi shine wanda ce in ta gama sakandare, mara saukin kuwa shine ce sai ta gama jami'a. Abin da mu tambaya shine, Aisha Allah ƙara mata yadda da aka aurar da ita a wannan lokaci din, shin asara ta yi? Shin laifi ne haka din? Ba laifi ba ne. Wai wannan ai cewa kuma abin a kalla ne cewa Aisha da irin ƙirar jikin Larabawa tana sha bamban da irin namu na Hausawa, zan ce kenan a dunkule ko? Dan zariyar shekara 6 mu a dunkule ko shekara ta hanzu bata wuce yar haka yan matumbura ba.
Amma asali abin da ke son magana ba ita ce wannan matsalar ba, shine magana yin aure a lokacin da yarinya ta samu miji na gari da kuma kin yin auren a lokacin samu miji na gari, da'awa sai ta ilimin boko. Ina fatan fahimta. Kuma ko a wancan lokacin akwai matan da suke da ba su yi aure ba, kamar na Fatima, Allah ƙara mata da ta kai wajen shekara 18 kafin ta yi aure. Dan Fatima ta girma Aisha da shekara 8, kamar da al-Imam Zahabi din ke tabbata cikin fi Siyar A'lam an-Nubala, ta girme ta da shekara 8. Ta kai wajen shekara 8 idan sai da aka je Madina sannan ta aure fa, aka yi aurenta da Aliyu. Ita Aisha kuma tun anan. So ana iya samu yarinya ta kaunin shekaru saboda situation da aka tsance kai ta kai wannan shekaru, ba shi ake magana. Wannan kuma ta samu mijin zai aure ta, ai ta delay saboda aka to shine muke ƙoƙarin in ka dona kuskuren wannan magana din. Kamata ya san da yarinya ta samu miji nagari zai aure ta, a ba ta wannan miji din. Ya ƴan uwa musulmi, ku saurara da kyau. In fa a wannan, in a zaman da yara ba san abin da ake a rayuwa ba, suna iya haƙura su zauna da yadda aka sa su a rayuwa. Wannan zamanin ya wuce haka. Ku ji da kyau, yaran nan suna da wayau da dubarbaru kala-kala waɗanda ku ba ku da su. Wallahi duk yarinya ta kai shekara 12, 13 tana riƙe waye Android a hannunta, ke uwarta kallon ki kawai take yi, kai ubanta kallon ka kawai take yi. Magana gaskiya kenan. To kuma ta imani ta ce baba abin aure, har wasu fata suke ba su kuma a ce a ba za a yi ba sai ta kama digiri. Fa shi kenan, ba matsala, za ta kama kwan digirin, amma fa karama ka, mutuncinka da nata gaba ɗaya ba shi a lokacin. Ka je jami'o'in mu gani, in ba dai irin wannan da malam kikira mana FC a wannan wajen nan ba, da kamar mu can a Darul Hadis mun fara digiri a program na diploma, muna ƙoƙarin dai a samar tun daga diploma, digiri, NCE, haka ya zama duk akwai jami'o'i na musulmai waɗanda za a sa ido a kasa a tsare saboda kula da tarbiyya da mutuncin 'ya'ya. In ba irin wannan baka je makarantun ka gani, ban dai san nan Bauchi ba. Wataƙila nan Bauchi malamu suna da imani, suna sa ido, suna tsawatar, amma mu dai kam a can in ka je ga abin da ake, fala haula wala quwwata illa billah. Yarinya malam da hijabinta da niqabinta, amma abin da ke ce ka kamar ka ce ke cire hijabin nan da niqabin nan, ki je ki iskancin gaba ɗaya. Me yasa? Baba ya ce sai ta yi digiri, sai ta NCE. Kuma an matsa abubuwa wajen aure. Aure menene? Ba wata wahala ce a cikin aure ba fa. Sadakin nan shine aure fa. Kuma sadakin nan fa aka bada 2,000 yayi ko malam? To kaji malam ce ko 1,000, sadaki 2,000 kake ce ka ba kaza? Ai ba sai da ke ake ba, kaza sayarwa ake yi. Aure ne ke za a yi maki, ita ko kaza sayarwa za a yi. Me kai ki kwatan kanki ma da kaza? Aikin wulaƙanta kanki ma. Wani saurayi ne za a ce kawo sadaki 2,000 ko 5,000 ya kasa kawowa? Amma sai a ce sai an kawo naira 120,000, sannan gaisu o da uba 30,000, tabarmi guda kaza, goro guda kaza. Al'adu waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Kun makala kanku, sun mai zama ku matsala. Uba zai aurar da ya, uwa ta aurar da ya, hawan jini sai ya kama su. Na? Sai mutum ya wulaƙanta kai, ba gidan yallaɓewa ne, gidan alhajiwa ne, a wulaƙanta sai ya gama jiran alhajiwa tun daga safe har dare, a ɗauki 5,000 a bashi, kuma ko kula ba za ta siya ba 5,000 ɗin. Ku ji tsoron Allah, ku kula da amanar da Allah ba ku na wannan 'ya'yan. Sannan ku kuma ya da kuke saurare na, kar ku ce to ayo malam su babai da akan ba haka ba. Kuma ku yi tsoron Allah, kar ki je cewa an haka ce to ai ka gani ai laifin su baba ne dama. A'a, ke ma ki tsoron Allah, kar ki ɗauka Allah ba zai kama ki da laifi ba. Ki tsare mutuncin da Allah baki. Ina fatan fahimta. Ku duba wancan hadisi na Ashabul Ghar. Yarinya ce dan uwanta na santa, amma shi ba aure ke so ba, fasikanci ke so da ita. Ya ba ta kuɗi, yunwa ta taso ta a gaba, bala'i ya taso ta, ya ba ta kuɗi ya kwanta da ita, ya kulla ƙofa, ya kulla windo, ya kulla ko'ina, ya raba ta biyu zai kwanta da ita. Ce kai bawan Allah, Wallahi ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe ƙofar nan ba da haƙi ba. Mana ga yunwa, ga fatara, ga bala'i, ga sha'awa ta ya mace tana ya kwanta kanta, amma tsoron Allah bai fita a zuciyarta ba. Ta dubi mutumin nan ta ka ji tsoron Allah, shi ma Allah ya jefa tsoron a zuciyar shi, ya ji tsoron Allah, ya ɗaga ta, ya ce kuɗin ma da ya bata ya bata, ya buɗe ƙofa ce ta wuce abinta. Allah ya kalli wannan abin da ya kuma har ya ɗaga hannu ce, ya Allah, wannan abin da in na yi dan kai ne, Allah kai mun kaza. Allah mai abin nan take Allah buɗe masa ƙofa ɗin. To kake ɗauka cewa wai dan an ce su baba sun yi kaza sun yi kaza, ki ce wai ke ai ba ruwanki, su baba ne. Allah zai kama ki don laifi ɗin. Kuma ana karanta mana yawa muna ji masu zina, mazinata, halin da ake ciki da su in aka je kabari, kamar da Imam Bukhari to hadisin cikin Kitabul Juma'a ko annabi yake cewa akwai wata tanda, kun san tanda ko ta suya waina, to ita wannan bakin ne mai tsuku ko haka, ƙasan ne ke da faɗi, haka ake zuba mazinata maza da mata a cikin tanda tun a kabari. Ga wuta tana dafa su, suna kaman zaɓarɓaka, kaman a ce nama ana tafasa shi, ana tafasa, suna zaɓarɓaka, suna zaɓarɓaka a cikin wannan wuta, suna ihu, suna neman al'agaji, ba mai masu agaji. Tun a kabari haka ake mazinata. Kuma ga halin da ake na mutuwa yanzu, wani bala'i da ya faɗo mana a Zariya, kawai sai a kwanta mutum yanzu a yi sallah asuba da shi, kafin gari waye ya mutu. Wani ma za a yi sallama da shi, mata aƙalla guda kuna ji labarinsa, an yi sallama ta kwanta a ɗakinta da 'ya'yanta, da safe sai dai a balle ƙofa ɗin. Yanda ake wani mutuwa ta fuja, ko kin sani ko ke ce za ki mutu an jima ko gobe. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Duk yadda mutum ya tsinci kanshi dage, Allah zai biya ka. Kuma ka dage ɗan lokacin na kankani ne, miji bai zo maki ba, yes, haka Allah na jarraba mutum, haka ɗin ta faru. Kuma ko kin fi kowa kyau, Allah zai jarraba ki haka ɗin. Kin fi kowa kyau, ga karatu, ga komai, ga ibada, komai, Allah ya ce ba zai ganda da zaki ya jarabce ki kuma ya ki kawo mijin, ko kuma sai wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Ki ɗauka yake yi cewa wannan jarabawa ce. Ke hajiya, ke mamanta, ki ɗauka wannan jarabawa ce, kai sa a kaucewa addini. Ina fatan fahimta jama'a, ba ma so halin ya kai mu kamar yadda halin ya kai wasu a duniya yanzu jama'a. Wallahi ƙasar Saudiya, ƙasashen Larabawa nan bala'in suke ciki da irin wannan somu-somun hakan ya fara. Yau ga su nan wai suna talla, har wata ƙasa kamar Misir tana matsa dole wai dole kowane namiji ya ƙara aure, saboda matan mai ne ga su nan barjik, karuwanci ya zama ruwan dare, da ara da fitsara ko'ina. Sannan kuma tunda mazan ba su da kuɗin yin auren, sai je su ta biyan bukatun, saboda haka sai zama sai tsofaffi a gari ba matasa, don ba mai haihuwa. A ce uba da kanshi ya ɗauki wani ƙato ya kai ringa saduwa da 'ya'yan shi, ya biya shi kuɗi kuma. To me maza mu hankalta, mu gyara, mu kiyaye. Lalle 'ya'yan nan amana ne a gare mu. Mu rabu da Turawa da suke gaya mana cewa wai auren zai kawo dukkan mu nan. Ta wata magana Malam Albani ke cewa duk iyamu suna shekara 12, 13 aka aurar da su, kuma duk ba mu gansu da yoyon fitsari ba. Wannan wata cuta ce Allah ke kawo ta a lokacin da ga dama kawo ta. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kuma sun kaskanta kenan, iyamu kenan ya kamata su da na sani? Babu da na sani cikin abin da aka iyayenmu. Hasali alfahari muke da su. Waye cikin bi alfahari da uwashi? Ba wani ɗa da ya kai shekaru irin nawa, ballantana irin su malam, da zai ce bi alfahari da uwashi, ba za a ce ga ta an kama ta kaza ko kaza da kaza ba. Amma wata ita kanta ta san ba ta iya ba ɗanta tarihinta ba. Tarihinta ce ya zo ga ka tarihi na, wallahi sai dai ta ƙarya, sai ta faɗo abun ba ta faɗo abun ba. Amma mu diya maza ce, eh, ai san da aka zo aka ce ana sonawa, guduwa na yi, na falfala a guje da ƙyar da kaza da kaza, aka kai ni gida ana kaza, kuma ana dariya, kai dan kana jin daɗi, ita ma tana jin ana ba labari. Amma wasu je su ba zai ba da labari, zai bayu ba zai bayu ba.
Da haka ya ku iyaye kuna saurare na, maza da mata, ku ji tsoron Allah, ku aje magana tura cewa wai sai an gama karatu. Karatu bar ku ji, asali karatu wanda ake magana shine karatun qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihin. Shine karatun addinin musulunci, shine asali wanda shi in baki yi shi ba to kin taɓe. Kai baba da ke mama, idan ɗanki bai karatun addini ba, baki sa shi ya karatun addini, shine kin taɓe, shine kin asara, kuma zaki amsa tambaya gaban Ubangiji Allah madaukakin sarki alkiyama.